Ina kira ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, ya kamata ya gaggauta sauka daga kan kujerar nan ta mulkin jihar Kano. Yanzu ya za a yi a ce kana gwamna na jihar Kano zaɓaɓɓe, a ce wani ne a gefe zai fitar ma da abokan aiki, zai fitar maka da ciyamomi? Hatta local government ɗinka ba a baka dama ko a mazaɓarka ka ba da kansila ba, kana gwamna. Malam, babu ilimi a Kano, harkar lafiya ta lalace, harkar aikin gwamnati ya lalace, harkar local government ta lalace, duk abin da ka sani wannan gwamnatin ta lalace.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da yake tafe da ni wannan fili shine ina kira ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, ya kamata ya gaggauta sauka daga kan kujerar nan ta mulkin jihar Kano.
Me yasa?
Abin da yake faruwa shi, su al'umma su suka yarje mar, suka zaɓe shi, kuma yanda muka ga ana tafi da gwamnatin ba shi yake tafi da ita ba. Duk wanda yake jihar Kano ya ji kalaman Madugu jiya. Yanzu ya za a yi a ce kana gwamna na jihar Kano zaɓaɓɓe, a ce wani ne a gefe zai fitar ma da abokan aiki, zai fitar maka da ciyamomi? Hatta local government ɗinka ba a baka dama ko a mazaɓarka ka ba da kansila ba, kana gwamna. Duk a ƙasar nan a ina aka taɓa irin wannan? In fa ka koma baya shine fa duk kwamishinonin nan da aka yi a wannan gwamnatin, babu wani kwamishina da ya isa ya buga ƙirjinsa ya ce shi yaron wannan gwamnan ne, babu, sai dai ya ce yaron Madugu ne shi. Su Madugu suke wa aiki ba shi ba, ba sa girmama shi, ba sa mutunta shi. Don haka nake kira, in ba zai iya ba, ya gaggauta sauka daga kan kujerar gwamnan jihar Kano. Jihar Kano.
Cewa ake wai koma irin abubuwan da aka samu a gwamnatin ku na rashin daɗi, rashin jagoranci da wanda zai ce ga inda za a yi a ya sa ku samu matsala.
Ai abin da matsalar da aka samu, mu ba wata matsala da aka samu. Wannan cin kashin da ake wa wannan gwamnatin Madugu, abin da ya ga dama yake yanka yake damawa, haka za a sha. To mu a gwamnatinmu shine Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya ƙi yadda a ja mutane ta gargada. Shine alaƙar rigimarsu da Madugu. Yemar abin da ransa yake so, shi zai ba da sakataren gwamnati, shi zai ba da shugaban majalisar dokoki, shi zai ba da kowa a wannan gwamnati a gwamnati. Shi kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce shi al'umma yake wakilta, kuma ba finsa ilimi yayi ba, ba finsa gogewa yayi a aikin gwamnati ba, ba finsa ilimin bokon da na addini, duk abin da ka sani Dr. Abdullahi Umar Ganduje gaba yake da shi. Domin lokacin da ya yi gwamna 2003, ka je ka tambayi tarihi da suka gama 99, waye ya ci primary election? Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya ci. Amma aka yi duk abin da za a yi, aka yi, aka bayi, kuma ya yadda ya bi shi har suka ƙara dawowa ana tare. Amma babu yanda za a yi ka gama naka, ka gama duk abin da za ka yi, ka zo yanzu duk bayanan da yake ai kuskure ne ka ce kai ka fitar da 'yan takara, kai ka yi kaza, komai kai ne, sai abin da ka ga dama shi za a yi a wannan gwamnatin, sai wanda kake so a taimaka shi za a taimaka, wanda baka so a taimaka ba za a taimake shi ba. Shi isa muke kira ga wannan gwamnatin, wannan gwamnan ya gaggauta sauka domin ba zai iya ba.
Amma fa cewa suke su gwamnatin su tana tafiya yadda ya kamata, saboda an ce abin da babba ya gani ƙarami ko me ya taka ba zai iya hango.
To ai shi mulki ba haka ake yin sa ba. Lokacin da ka karɓi rantsuwa za ka mulki al'umma, aka baka Kur'ani izu 60 ka rantse da shi a matsayinka na musulmi, za ka yi adalci, za ka yi ayyuka tsakaninka da Allah. Duk abin da yake wanda na kuskure za ka kauce da waye, kuma ba za ka bambanci da nuna kaza ba. Ka zo ka nuna waɗanda suka yi maka wahala, suka biyo ka, suka yi maka abin da ya kamata, yau ka ajiye su. In Madugu baya so, baya son su, ba za a yi tafiya da su ba. Wannan adalci ne? Duk abin da ya sauko daga gwamnatin tarayya ya zo wannan gwamnatin, a 'yan Kwankwasiyan ma sai ta zaɓi wanda za ta bawa. Wannan shine adalci? Yanzu duk ihun nan da ake yi, dan Allah dan Annabi, ka je Kowace jiha ka zagaya, al'ummar jihar Kano muna da yawa. A jihohinmu 19 ba mu da kamar jihar Kano. A Najeriya ma mu muna ji da jihar Kano, a duniya ma muna ji da jihar Kano. Yau a ce duk halin da talaka yake ciki a jihar Kano, wannan gwamnatin ba a tunaninsa take ba.
Maganar da
Tunanin da take yi ita, wanne aiki za ta yi ta samu fasantar
Wannan jagorancin kuka rasa yasa har yanzu ba san ina kuka dosa ba.
Ai ai mu Muke da jagoranci, saboda jagororinmu in ka ɗauko tun daga kan National Chairman Dr.
Maganar takarar ma har yanzu ba ji ina ke ciki ba.
Abdullahi Umar Ganduje zuwa kan Prince Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki dodon Kwankwasiya, in ka ɗauko kullum a cikin jagoranci muke, kullum a cikin tsari muke, domin su tsari suke na gaskiya, tsari suke na mutuntawa, na darajawa. Don haka shi isa ba za su yadda da wancan tsarin na 'yan gurguzu ba, ba za su yadda da shi ba. Kuma waɗannan shugabannin namu, wallahi ina tabbatar maka, ko da ba mu da gwamnati a jiha, shugabanninmu sun fi waɗannan shugabannin adalci da sanin darajar al'umma da sanin darajar mutuncin mutanen jihar Kano.
Amma wani sai ce ko fa yanzu haka a jihar Kano wakaci tashi ake akan waye jagoran jam'iyya, kasancewar su kuma tsagin su mutum ɗaya aka zaɓa aka ce shine jagora. Duk inda ya ce a yi nan ake, baka gani wannan maslahar jam'iyyar ce kuma suka yadda suka bi?
Ai jagoran jam'iyyar APC a jihar Kano kowa ya san shi, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne national chairman. Duk batun wani ya ce ma wannan suna shigowa yanzu, akwai inda suke cikin jam'iyyar APC amma kuma suna adawa da jam'iyyar APC, kuma suna kiran kansu 'yan jam'iyyar APC, kuma gwamnati tana amfani da su don su ci mutuncin jagorori a ciki, amma kaga ba a saurare su ba. Wannan ina gaya maka, jam'iyyar APC tana da bambanci da wannan jam'iyyar da take wa mutane tuƙin ganganci. Wannan gwamnan ya kamata ya sauka, ya gaggauta sauka, domin ba zai iya ba.
Amma wai
Domin kai aka zaɓa, ba madugu aka zaɓa ba.
yanzu me tsarin ya tsone, ta ina tsarin ya tsone muku ido ne yanzu, tunda aya iya cewa ayyuka gashi na suna tafiya, gadojin ma da suka ɗebo za su iya fulla
Da Allah, mutum an zo an magada cikin ka ba komai, ka je gida 'ya'yanka suna malaria, an koma makaranta mutane sun kasa saiwa 'ya'yansu littattafan makaranta. Ikisa sayin ɗin nan 120 wani ba zai iya ba. Wani kullum in ya fita leburanci 2000 ne, yana da 'ya'ya takwas, ya zai ci da su? Wanne tallafi wannan gwamnatin da take ikirarin kanta ita mai taimakon al'umma ce, me ta yi wanda ta cire wa talaka raɗaɗi har take ikirarin ta ba da ilimi kyauta? Yau ka je duk makarantun nan, wallahi kowanne magidanci ya gaji da karɓe-karɓe, a kawo kaza, a kai kaza, a yi kaza, a kai kaza, a yi kaza. Shi kansa kwamishinan ilimin ba fa yin komai a jihar Kano, ya je ya tare a Government House, bai ma sanya harkar ilimi take ba.
Ka manta da matakin gaggawa da aka ɗauka akan harkar ilimi, gashi an fara sabbin kujeru ana kai littattafai.
Ba wani maganar mataki na gaggawa. Wallahi ilimi bai taɓa shiga ni yasu ba irin wannan lokacin. Yanzu ka ɗauko private school ɗin nan, irin abubuwan da ake da cin kashin da ake, shi kansa Baba Abubakar Umar ba zai iya ba, domin Allah ne yake kama su. Baba Abubakar Umar ba abin da bai faɗa ba. In na inda da shi muke magana ko debate, da na gaya maka abin da ya faɗa. Wallahi da aka ce an bashi mukami ya karɓa ma mamaki.
Kada wani ya ce kanku kake dabawa, kuwa kasancewar ku kuka bar makarantun da tsarin a wani hali wanda dole sai an kai wani lokaci sannan za gyara.
To yanzu da muka bar su a wani hali, yanzu a wannan hutu fa aka gama yadda suka ƙara sati ɗaya, saboda duk filayen makarantun ruwa ya cika, hanyar da ɗalibai za su bi babu, sai da ruwa ya janye fa suka saki aka koma. Ba su fito sun gaya mutane me gaskiyar ƙarawar ba. Malam, babu ilimi a Kano, harkar lafiya ta lalace, harkar aikin gwamnati ya lalace, harkar local government ta lalace, duk abin da ka sani wannan gwamnatin ta lalata shi. Abin da suka soke mu a baya sun kasa kwatar abin da muka yi na alkhairi. Har yanzu sun kasa.
Ina maganar fitowa zaɓen da ke tafe na ciyaman da kansiloli a jihar Kano.
Amma kana maganar wani wai gadoji da wani waye. Zaɓe na ciyamomi da kansiloli za mu fito, za a buga. 'Yan Kano ne mu ma, 'yan Kano ne, ba wanda ya isa mu ji tsoronsa ko mu ki fita. Baka ji Madugu abin da yake faɗe ba, baka ji yanda yake so ya daɗa tunzura 'ya'yan al'umma ba. Ya je ya ɗeba nasa ya kai Amerika da Ingila ya ɓaɓɓoye su, amma nan yana kalamai kuma da DSS da jami'an tsaro, kowa yana jin irin furucinsa. In an zo gurin zaɓe su ba a taɓa su, a yi kaza, in aka yi kaza, a yi kaza. Wallahi kai yan shi da yake farar kura ma Matsoraci, amma a zo ana gaya wa al'ummar jihar Kano su je su abin da bai dace ba da wani abu, amma a kasa yi wannan mutumin magana. Mu da Kwankwasiya har haihata ya har abada, saboda na ciki ma yanzu wahala yake sha. Me za ka shiga wani Kwankwasiya kai? Mecece Kwankwasiya?
Kwanan nan fa da kansa da hannunsa ya ƙara ɗiban ɗimbin matasa suka ƙara koma wannan jam'iyya ta NNPP fa kwana-kwanan
Kawai sun ban mutane da dakon sa jar hula. To wanne ɗimbin matasa? Yanzu kana ganin ɗan zaizaye su ake ihu suke ana karɓar su ana wani waye. Ni inda za a yi shawara da ni, waye ma zai wani kula su, waye ma zai karɓe su? Su ƙyale kamar lokacin Janar Muhammadu Buhari ne. Duk ƙasan nan in kai magana za a ce Buhari, Buhari, Buhari. Menene Buhari? Kowa ba zai ce Allah ya kawo mana mai gyara ƙasa ba, a ce Buhari. Yau Buhari da ya zo ya yi, waye ka ji ne? Yanzu duk an koma ga Allah.
Shi ma Madugun kana gani idan ya zo haka ce za ta faru?
To su ma zuwansu ina gaya maka wallahi yanda Allah ya ji rai Abubakar Rimi ya zama tarihi a siyasar jihar Kano, ka rubuta Kwankwaso sai ya zama tarihi a siyasar jihar Kano.
Shi ma idan ya zama shugaban ƙasa ko bai zama ba.
Ko yana raye ana yi, ko yana raye yana yi, ko ya mutu ana yi, dole sai ɗaya ya faru a kansa. Saboda saƙona na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano shine wannan gwamnatin ba ƙaunar talaka take ba, domin duk raɗaɗin da talaka yake ciki, duk musifar da ake ciki, ba sa neman sauƙi wanda za su taimaki al'umma.
Menene saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano?
Magana suke ina za su samu percentage, ina za su taimaki kansu da kansu da 'ya'yansu da 'yan uwansu da surukansu. Yanzu ka ɗauko fitilun da suka sa na Ɗorayi, wayar su faɗi wayar da aka cire miliyan nawa aka sai da ita. Wannan falafalan kuma ba sababbi ba ne, fenti aka yi musu. Yanzu da Mandawari zuwa Kabuga, ai wannan abun fitilun ƙarafunan ai ba su kai wannan ba. An fi wata nawa da cire wayoyin da waye, amma an ƙi a sa sola a cikin birni saboda dole sai an sai wannan sandan fitilar. Amma wa'yancan a zo a yi mana bayani nawa nawa ake sa kowace sola. Harka ce ta percentage, harka ce ta kwashewa. Wannan gadojin da ake percentage ɗin Madugu ne, domin gadar da ake wallahi a jihar Kano ba ta da wani amfani. Gwara a tsaya akan harkar malariyan nan, harkar rashin lafiyar al'umma, a tafe shi da waye, sannan a tsaya kan harkar ilimin yara, domin ɗan talaka yanzu ya kasa siyan ikisasayin wanda zai ba ɗansa ya yi karatu a makarantar. Makarantun sun lalace, sai fenti da kwalliya. Duk inda aka yi jan fenti muka dawo, wallahi sai mun goge shi mun mai da shi green white green.